Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin tasharmu ta Sanaz Novels TV. Har ila yau muna cikin karanta muku littafin Jarabar Rayuwa wanda Sanasiya ta wallafa shi. Kada ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kashi na 35. Bai ƙara cewa komai ba, yana gamawa ya je ya yi wanka. Kada ki wahalar da kanki, ki mana jollof na macaroni kawai. To, ta faɗa tana bin sa da ido. Ya bata briefcase ɗinsa tana kallon sa ya fito. Ko a dawo lafiya bata ce ba, bare ta raka shi bakin mota. Duk da ba su yi zaman lafiya da Sadiya sosai ba, amma ya saba ganin kulawa a tattare da ita. Ko nata salon ne daban, shine abin da ya kasa ganewa. Wajen ƙarfe 5 ya dawo gida. Da shi da Al'amin da mai gadi ne suka riƙa shigowa da akwatuna. Akwati 10 cur haka aka dire a falon. Tana bedroom ɗinta a kwance ya shigo. Har ka dawo? Eh, sannu da dawowa. Yauwa, ki fito falo za mu yi magana. Ki yafa mayafinki, tare muke da Al'amin. Suna zaune ta fito. Ganin akwatunan ba ƙaramin mamaki ya bata ba. Ta samu kujera ta zauna. Amarya, kin sha ƙamshi, shine abin da Al'amin ya faɗa kenan. Ta yi murmushi kawai. Baƙar leda ya miƙa mata ya ce, wannan sadakinki ne 200K. Allah ya baku zaman lafiya. Amin, ta furta a kunyace. Ga kuma lefenki nan. Sannan muna ta shirye-shiryen fatin da za a yi. Na gode sosai, ta furta kanta a ƙasa. Kawo mana abinci, Aiman ya yi magana. Yana dining. Tashi suka yi zuwa dining, ita kuma ta koma bedroom. Aiman ne ya yi serving ɗinsu, yana kai spoon ɗaya baki ya ji kamar ya yi amai. Al'amin, kada ka ci, da ƙyar na haɗiye wallahi. Me yasa? Mu je waje zan maka bayani. Ni fa ina tunanin babu abin da Sabina ta iya. Da safe ma wainar ƙwai ta yi, kasa ci na yi, amma tana ɓoye min ne, ina tunanin ba ta so in sani. Rashin iya girki babban matsala ce, amma ka zauna da ita ka tambaye ta ta faɗa maka gaskiya. Idan bata iya ba sai a samu wanda zai koya mata. Idan har ba za ta faɗa ba, ni ma ba zan tambaye ta ba. Mu je restaurant. Restaurant suka je suka ci abinci, bai dawo gidan ba sai ƙarfe 11 na dare. Kusan kwana 3 haka yake mata, gashi baya cin abincinta. Yau kam da yamma ya dawo bayan ya yi wanka, ya dawo falo yana zaune yana kallo. Ta zo ta zauna kujerar da ke gefensa. Ni daman na san dai ka aure ni ne saboda tausayina da kake, amma ba don so ba. Kallon ta ita kuma idon ta kan plasma yake, hawaye gaba ɗaya ya cika su. Ba ka so na ko kaɗan, ban gane hakan ba sai da na aure ka. Ba ka haɗa gado da ni, ba ka cin abinci na, ba ka zama mai hira. Ke ke tunanin hakan, amma ni babu komai a raina. Idan babu komai a ranka, me yasa kake min haka? Ko dan ai ni karuwa ce. Kowane kamilin namiji zai ji tsoron tarayya da ni saboda kar ya ce ina da HIV. Bai ma san sanda ya shaƙi wuyanta ba. Cikin tsawa ya ce, idan kika ƙara faɗar kalmar karuwanci ga matata, sai ranki ya yi mummunan ɓaci. Ya sake ta yana mai da numfashi. Ita ma zare ido ta tana sauke ajiyar zuciya, hannunta akan wuyanta tana shafa gurin da ya shaƙe ta. Sabina, ina so ki faɗa min tsakaninki da Allah, kin iya girki ko baki iya ba? Sannan ko dawowa ne daga gurin aiki baki min tarbar kirki, sai dai kawai ki ce ka dawo. Idan zan tafi ba za ki raka ni bakin mota ba, bare ki ce a dawo lafiya. Ba na samun wata kulawa a gare ki. Hawayen da ta riƙe su ne suka samu damar zubowa. So nake in san gaskiya. Hannu ta saka ta share hawaye kafin ta ce, ni ban iya komai ba, amma ba na son in nuna maka ban iya ba saboda ina son in burge ka. Ka yi haƙuri yayi Aiman, ban san cewa hakan da na yi yana ɓata maka ba. Ajiyar zuciya ya sauke cike da jin tausayinta. Shikenan, zan samu wadda za ta riƙa koya miki. Yaya Aiman, idan babu damuwa, yau zan baka ƙarashin labari na. Ta hakan ne za ka gane komai da kuma duk wasu dalilai na na yin abubuwan da nake. Ina sauraron ki. Gyara zama ta yi tana kallon sa, shi ma yana kallon ta, sannan ta ci gaba da faɗin. Unguwar Kwaɗo nan ne gidan da Umar ya sama mana. Self contained ne, babban falo, ɗakuna guda uku da kicin duk a ciki. Ya nuna ma mama duk yadda za ta yi amfani da abubuwa, ni kuma ina can falo ina kukan an raba ni da Sa'id. Kafin Umar ya tafi, sai da ya ajiye wa baba kuɗi wanda ni kaina ban san adadin su ba, kuma ya ɗauki alƙawarin zai ɗauki nauyin karatuna har in kai matakin masters. Ni sam abubuwan da yake baya burge ni. A gidan akwai wani ɗaki daga gefe wanda ya ce shi ne ɗakin da za mu riƙa saukar baƙi, a nan kuma muke zance idan ya zo. Babu abin da baya mana na harkar gida. Abinci irin na masu kuɗi ake girka mana saboda akwai 'yan aiki guda biyu da suke zuwa su yi mana komai. Ranar da ya fara fito min da salonsa.
Muna zaune muna zance a falo da ya kasance na baƙi, lokacin har na ɗan fara sakin fuskata saboda na san dole ne na aure shi tunda su mama da baba sun matsa. A nan ya sallar azahar. Na zubo abinci na kawo masa, ya dage dole sai mun ci tare. Haka na haƙura, ban saba cin abinci gaban namiji ba, shi yasa na kasa sakewa. A plate ɗaya ya zuba mana, yana ta kallo na, ni kam duk na ji a takure nake. Spoon uku ne na ji na ƙoshi. Ganin ina neman tashi ya saka yayi saurin riƙo ni. Na tsorata sosai saboda sabon abu ne a gurina. Wani irin abu na ji ya soke ni, tsigar jikina ta tashi. Na fara karkarwa lokacin da ya rungumo ni jikinsa wai zai min ɗoran abinci. Na fara ƙoƙarin ƙwacewa, na ji ya ƙi sakina. Ai ko na kawo duk ƙarfina na ture shi tare da fara faɗa akan me yasa zai riƙe ni. Mene idan na riƙe ki? Ni fa mijinki ne. Mijina kuma, amma ai ba a ɗaura auren mu ba. Haka muka yi ta jayayya yana faɗin wai ban gama wayewa ba. Da ya ga dai ba zan fahimce shi ba kuma ba zan yarda ya yi min komai ba, sai ya ƙyale ni. Ya yi ta bani haƙuri da ya ga raina ya ɓaci. Ina komawa na sanarwa da mama komai, tunda ni tun tasowata ita ce abokiyar shawarata, shi yasa ma ban damuwa wajen sanar mata duk wani damuwata. Ta dai nuna wani abu ba, na ƙara maimaita mata, sai cewa ta, "Sabina, ba komai ba ne ai, shi mijinki ne, bai yi ƙarya ba tunda nan da watanni kaɗan zaki aure shi." Mamaki maganar ta bani, amma da na ji ta ce ba wani abu ba ne, sai na bar shi a hakan tunda bani da wani ilimi na addini. Haka zai kama hannuna ya kama ƙuguna ya shafa fuskata, duk da a tsorace nake amma ina daurewa kawai, tun ina faɗa wa mama har na daina. Kwatsam wata rana ya zo ya ce min wai zan je na gaida maman shi. Na ce masa ya fara tambayar baba. Bayan mun gama hira kuwa ya je ya faɗa wa baba. Ai ko baba ya ce ya amince, duk ranar da yake so zan iya zuwa. Ya ce in shirya, da yamma zai zo ya ɗauke ni. Ba na so, haka na shirya. Tun kafin lokacin yayi, na zauna jiransa sai gab da magrib ya zo. Na yi wa mama sallama, lokacin baba baya nan, na tafi. A mota kuwa sai yaba kyan da na yake yi, ni dai kawai murmushi nake yi. Gidan da muka je babban gida ne mai kyan gaske. A falo ya ce in zauna zai kira min mahaifiyarsa. Na zauna, shi kuma ya haye saman bene. Na ware idanu ina ƙarewa ɗakin kallo. Gidan ya haɗu sosai kamar yadda sauran gidajen masu kuɗi suke. Wata mata ce ta fito ta ƙaraso, shekarunta kam za su wuce 50. Na durƙusa har ƙasa na gaishe ta, ta amsa cikin girmamawa. Zama ta ɗan fara jana da hira, ni kuma ina ɗan amsawa a kunyace saboda ina mata kallon surukata. Da kanta ta tashi ta ɗebo lemo da ruwa, na ƙi sha saboda kunya, amma ta zuba a kwaf ta miƙo ta ce in shanye. Na ɗan kurɓa kaɗan na ajiye. Shiru dai tana kallon Aiman da ya kafe ta da manyan idanu yana jiran abin da za ta faɗa. Ita ma da ido kawai take kallon shi har sai da ya ce, "Ina sauraron ki." Ajiyar zuciya ta idanunta ɗauke da hawaye ta ci gaba da faɗin. Ban ƙara sanin inda nake ba sai tashi ne na ganni a kan gadonsa, jikina lulluɓe da blanket. Ban ma gane me ya faru da ni ba sai da na yi yunƙurin tashi kawai na ji na kasa, wani zafi da raɗaɗi. "Dakata," ya tsayar da ita cikin tsawa. Shiru ta tana kallon sa. Yana ta sauke ajiyar zuciya, ya miƙe yana ta sakin numfashi. Kukan da take ƙoƙarin ɓoyewa tuni ya zubo. Ta kifa kanta a kujera tana shashsheƙar kuka. Shi kam Aiman firij ya nufa ya ɗauko gorar ruwa ya ɓalle murfin ya kafa a baki. Sai da ya dire jarkar ya shanye ruwan nan tas. Ya juya yana hango Safina da ta kifa kanta tana kuka. "Ya salam," ya furta a ran shi duk da cewa ya san hakan dole ta faru, amma wani irin zafi yake ji a cikin zuciyar shi. Komawa ya zauna ya ƙura mata ido yana kallon ta, har lokacin kanta yana ƙasa ta ƙi ɗagowa ta kalle shi. "Kuka ba zai miki magani ba, ki tashi ki bani ƙarashin labarin." Tashi tayi tana kallon shi, fuskar ta har ta yi jajir. "Ina sauraron ki." Muryar tana karkarwa ta ce, "Ina tsoro yaya Aiman, abin da ya zama dole ne." Sunkuyar da kanta ta yi sai da ta ɗauki tsawon sakwanni sannan ta ɗago kai tana haɗa ido da shi, ta yi saurin sauke ƙwayar idon ta ƙasa. "Ina jin ki, Sabina." Ajiyar zuciya ta yi sannan ta ci gaba da faɗin. Da ƙyar na ja jikina na dire ƙafafuwana a ƙasa, jini na gani yana bin ƙafafuna. Na rintse ido tare da fashewa da kuka, don a lokacin na gama yarda da cewa Umar ya cuce ni, ya kawo ni gidan shi ya yi min fyaɗe. A hankali na janyo kayana na saka, duk da cewar har lokacin ina jin jini na zubo min, babu abin da nake sai hawaye. Ina tashi ina taku ɗaya na ƙwalla uban ƙara tare da zama kan gadon. Wani azababben zafi ne ya ziyarce ni tamkar an saka rezo an yanka min private part ɗina.
Haka nake ji. Na rintse idanuna sosai ina hawaye. Kukana a fili nake fidda sautinsa. Jin an turo ƙofar ne ya saka ni saurin buɗe idona da suka jiƙe da hawaye. Allah ya isa, ba zan taɓa yafe maka ba. Shine abin da na faɗa ina kuka. Bleeding kike, bara mu je asibiti, shine abin da ya faɗa kuma ya nufo ni gadan-gadan. Ina cewa kar ya ƙaraso, bana so, amma mutumin nan haka ya ɗauke ni kamar jaririya ya saka ni a mota sai asibiti. Ɗinki biyu aka min, ya farka ni ma sai ka ce wadda ta zo haihuwa. A duniya idan akwai mutumin da ba zan yafewa ba, to su uku ne, da shi da iyayena. Ta faɗa tana goge hawaye. Aiman kuwa ko ƙifta idanu baya yi, kallon ta kawai yake. Ta ci gaba da faɗin, daga asibiti ko takawa bana iya yi, haka ya ɗauke ni babu ko kunya ya kai ni gida. Ina kuka sosai, amma da suka tambaye shi cewa yayi zan musu bayani. Ya ajiye magunguna da kuma kayan ciye-ciye da ya tsaya ya sayo. Sannan ya dire wa baban na kuɗi. Wai godiya ma suka rinƙa yi masa akan ɗawainiya da mu da yake yi. Ba su damu da ni ‘yarsu da ya ɗauke ni tun a yammacin jiya kuma bai dawo da ni ba sai 11 na safe. Sannan ko tafiya bana yi, ya ɗauko ni haka siƙau a jikinsa, amma ba su damu ba. Sai na sha kuka na sannan na faɗa musu komai, don ba zan iya ɓoye musu ba, musamman illar da ya yi min. Buɗar bakin baba sai cewa yayi, ai su yara dama haka suke, wannan shine daidai a gurinsu, kuma rashin haƙuri ne. Idan da yayi haƙuri kwana nawa ne za a ɗauke ni gaba ɗaya a kai masa. Mama kuwa cewa tai, ai daman yaro ka haife shi ne baka haifi halinsa ba. Kallon su kawai nake ina hawayen takaici, amma shi kam ko a jikinsa. Mama da take uwa amma kuɗi sun rufe mata ido. Ranar da zazzaɓi na kwana kuma Umar haka ya ci gaba da ɗawainiya da mu tun daga kan kayan maƙulashe har zuwa magunguna da nake sha. Sati na ɗaya ina fama da jinya. Kullum sai mama ta gasa ni kamar zan yi hauka, haka nake jin zafi da raɗaɗi. Ranar da na ware sosai kuwa da ya zo, mama cewa ta in gyara masa ɗakin baƙi. Raina baya so, haka na je na gyara muka koma can mu da shi. Maganar da ya faɗa min ji ne kamar na saka wuƙa na burma masa ya mutu kowa ma ya huta. Amma daurewa kawai ne tunda na ga iyayena da suka kawo ni duniya ma suna bayan shi. Wace magana ce ya faɗa miki? Aiman yayi saurin mata tambayar. Lokacin ta sake sauke ƙwayar idon ta ƙasa, wasu hawaye na zubowa daga cikinsu, ta ce, cewa ya wai tun ranar da wannan abin ya shiga tsakaninmu baya iya bacci. Kullum hotona yake gani a cikin zuciyar shi, wai ya kasa samun nutsuwa. Wacce ka nuna min a matsayin mahaifiyarka ita ɗin wace ce? Shine tambayar da na yi masa a lokacin idanuna duk sun cika da hawaye. Kawai na biya ta ne ta zo a matsayin mahaifiyata don in samu damar baki lemu da na zuba maganin bacci a ciki. Kai tsaye ya bani amsar yana latsa wayar shi. Allah ya isa tsakanina da ku, kuma abin da ka yi min sai an yi wa ‘yarka da za ka haifa, sannan ita wadda ka biya ɗin sai Allah ya saka min, sai kun yi nadama. Da sauri na tashi na bi hanyar fita, sai muryar shi na jiyo yana faɗin, wace ce zan aura da ta wuce ke Sabina? Allah ya kiyaye min auren fasiki. Kada ki tunanin dan ba da son ranki abin ya faru ba wani zai aure ki. Ke fa a yanzu ba budurwa ba ce, kar ki manta wannan, gara ma ki haƙuri a lallaɓa. Ban san sanda na ɗauki flower vase da ke gefe na jefe shi da ita sannan na fita ina kuka. Ina zuwa mama ta tambaye ni. Ban san in ɓoye mata komai ba, don haka na faɗa mata. Hannuna ta fusga ta kai masa. Kafin mu isa a farfajiyar gidan baba ya tsayar da mu. Cikin faɗa mama take faɗa masa abin da ya faru. Ai kuwa ya kwaɗa min marin da har sai da na ga taurarin azaba. Muna zuwa ɗakin Umar ɗin yana tsaye. Mama ce ta fara cewa ga ta nan, a gaban kowa zan faɗa, idan ta sake tsallake umarninka Allah ya isa, kuma ka ƙaddara ita ɗin kamar ka aure ta. Na baka dama, duk abin da mace za ta yi wa mijinta kai ma za ta maka, idan ba ta yi ba Allah ya isa. Baba ya ɗaura da faɗin, Umar, na gaskatu da bayanan da ka yi min na cewa iyayenka ba za su maka aure ba sai nan da shekara. Kai kuma kana da buƙata, don haka ka ɗauki Sabina tamkar an ɗaura aurenku, kar ka saka wani shakku tunda dai duk daren daɗewa za ka aure ta. To daga wata macen ai gara ita ɗin tunda aurenta za ka yi. A daidai lokacin kuwa ta saka hannu tana goge hawayen da ya mata sharkaf a fuskarta. Yaya Aiman, duk da cewa ba ni da wani ilimi na addini, amma na san wannan haramun ne kuma son zuciya ne. Kana ganin akwai irin iyayena a wannan duniya? Sai nake ganin kamar su kaɗai ne, kamar ba su suka haife ni ba. A ranar na yi kuka kamar raina zai fita. Ba ni da ƙawar shawara, bare na je na nema. Kuma a lokacin ba ni da ilimin cewa idan iyaye sun saka ni a hanya da bai dace ba, ko da sun yi Allah ya isa, Zan iya bijire musu. To ni wannan Allah ya isan da suka min ita ɗaga min hankali. Haka yake ɗauka na ya kai ni gidansa. Ina ji ina gani ya yi amfani da ni. Ya canza mana gida, ya saya mana babba, ya saya wa baba mota, ya koya masa da kanshi. Har a wannan lokacin ban san ko mutum ɗaya daga abokansa ko danginsa, haka su baba ma. Abin har ta kai zai ɗauke ni in zai yi tafiya in raka shi ko da sati 2 zai yi. A lokacin na ƙara kyau, diri da komai na halittar mace ya gama bayyana sosai, sai dai bani da ƙiba kasancewa ta sikila. Amma a wannan lokacin har mantawa nake ina da sikila, dan duk wata ana yi min allura kuma ina bin ƙa'idoji, don haka har na manta rabon da ya tashi. Gaba ɗaya sai dai sama-sama. A cikin shekara guda sai da aka zubar min da ciki har sau uku, amma tun yana wata ɗaya. Iyayena ba su san ana zubarwa ba, sai dai idan na galabaita bayan an zubar sai ya ce musu wai na yi ɓari. A na biyu kam mama har cewa ta yi ko ban yi ɓari ba daman sai an zubar kar ya zama abin kunya. Ta san bai dace ba, amma sam ta kasa ganewa saboda kuɗi na ruɗarta. A na huɗun kuwa ya ce min ya yi tafiya Kaduna, idan ya dawo sai a zubar. Har a wannan lokacin bana mu'amala da kowa saboda idona ba su buɗe ba, duk da cewar na zama addicted. Yana gab da dawowa na samu labarin aurensa, shi ma a gidan maƙotanmu da na kan leƙa kawai na ci karo da hotunan biki. Suna kalla a waya, ni ma na kalla na ga Umar ne. Na kuma tambaye su suka tabbatar min da hakan. Na karɓi wayan na tura a wayana. Ban iya zaman gidan ba, dole na dawo gida. Ranar ban rintsa ba, tun a daren na riƙa kiransa da na kasa bacci, amma ya ƙi ɗagawa. Washe gari kuwa tun asuba na kira shi. Na ce masa ina buƙatar mu haɗu, yaushe zai zo? Ya ce sai next week. Na ce ban yarda ba, ya hayo jirgi kawai ya zo. Ya ce min ba zai yiwu ba, in bari ya dawo. Sati kuwa tamkar wata guda haka na gan shi. Ranar da ya zo kuwa gani nai ya ƙara kyau sosai tun a lokacin satinsa 2 da aure. Na ce mu shiga falo da muka saba zance, ya ce a'a, mu je asibiti a yi abin da za a yi. Ni kuma jin haka ne ya sa na fiddo da hotunan na nuna masa, sai ya ruɗe. A take na fashe da kuka na ce wato ka yaudari iyayena, ka raba ni da budurcina, shine za ka je ka yi aure? Ce min yayi wai wallahi iyayensa ne suka yi masa dole ya aure ta. A take na ƙaryata shi, ta inda nake shiga ba ta nan nake fita ba. Na zage shi, na tsine masa sau ba adadi, amma daga ƙarshe sai cewa yayi ai iyayena ne matsiyata kuma mayun kuɗi da har suka saida budurci na gare shi, duk da ba su san ko waye shi ba. Tun muna faɗa mu biyu har mama ta jiyo mu, lokacin shi ma baba yana gida, don haka tare suka shigo ɗaki. Ta goge hawaye a lokacin ta sake sakin wani sabon kuka. Aiman ya rasa ta cewa, shi kam ya zama tamkar hoto a gurin. Kusan minti 2 ta ɗauka kafin ta ɗago ta kalle shi, har za ta yi magana ya ce mu je mu yi sallar magrib. Bata musa masa ba, ta tashi tsam ta yi bedroom ɗinta, shi kam da ido kawai yake binta. Toilet ta shiga ta yi alwala, tana fitowa ta shimfiɗa abin sallah. Tana hawaye ta yi sallah ta idar, ta yi addu'o'i sosai na neman tsari dan bata san zaune bata ƙare ba, musamman Umma da bata son ta ko kaɗan. Tana idarwa ta koma cikin toilet ta yi wanka ta fito, turaruka ta shafa jikinta. Sannan ta haye gadonta ta cigaba da sharar hawaye har aka yi isha'i bai dawo ba. Haka ta tashi ta yi sallah sannan ta koma ta kwanta. Tana nan kwance ta ji ya turo ƙofa. Tashi ta yi zaune ta ɗan ja mayafi ta rufe kanta. Sannu da dawowa. Yawwa, ya furta cike da mamaki dan ya san wannan ba halinta ba ne. Bata damu da ta yi wa mutum barka da dawowa ba. Mu je falo, ga abinci na siyo mana, ya faɗa sannan ya juya ya fita. Tare suka ci abinci, shi lemo ya sha, ita kuma ta sha fresh milk. Bayan sun kammala ya kwashe komai sannan ya dawo ya zauna kan kafet ɗin ya ce, ina jinki, ci gaba da labarin. Shiru tai ta kasa ci gaba da bashi labarin har sai da ya sake cewa Sabina, ina sauraron ki. Hannayenta biyu ta saka tana goge hawaye kafin ta ce mama bata tsaya jin ba'asi ba, kawai ta ɗaga hannu ta wanke ni da mari. Yanzu Sabina, mutum mai daraja kamar wannan shine zaki riƙa ɗaga wa murya? Shi kuma jin haka ne ya fara cewa na so aurenta amma na fasa, wai saboda kawai na yi aure shine take ta wannan masifar, sai ka ce na ce ba zan aure ta ba, to gaskiya ni ba zan iya da rashin kunyar ta ba. Tuni baba da mama suka rufe ni da faɗa, ta inda suke shiga ba ta nan suke fita ba. Babu abin da nake sai kuka a lokacin, nadama sosai nake duk da cewa daman tun farko bani da laifi. Umar kuwa haƙuri suke ta bashi amma yana faɗin shi ya haƙura da ni. A haka ya tafi rai a ɓace. Mama ta dawo gare ni tana kuka tana faɗin ni kaɗai ce ‘yarsu amma arzikin da suke samu daga gare ni ina musu baƙin ciki.
Wallahi magana ta tsaya min a rai, Yaya Aiman, amma ba ni da kowa a garin da zan faɗawa ya share hawayena. Bana zuwa ko ina bare na yi ƙawaye. ‘'Ya'yan maƙotanmu ne suka faɗo min saboda na ga suna da wayewa sosai, amma saboda ‘'ya'yan masu kuɗi ne sai na yi tunanin babu abin da za su tsinana min. Kwana na 3 bana samun bacci. Idan ka ga idona za ka rantse ba a taɓa halittar farar ƙwaya a cikinsa ba. Mama ba ta min magana, ko na yi mata to hantara ce za ta biyo baya. Haka baba ma baya kula ni ko kaɗan. A haka ne sati ɗaya ina cikin wannan tashin hankali, kuma a wannan rana ne na fara buɗe Facebook saboda ina buƙatar ganin bayanai game da Umar. Da ƙyar na iya samun page nashi, amma matsalar babu wani cikakken bayani, duk da cewa yana ɗaura abubuwa sosai a kai. Bincike na sosai a kan shi kafin in gano unguwar da yake zaune cikin garin Kaduna, amma da yake ba wannan ba ne a raina sai na fita kawai. Kaina na min wani matsanancin ciwon saboda hotuna da videos nashi da amaryarsa da na ci karo da su. Ji ne kamar zuciyata za ta fashe. Tashi ne na saka hijab na fito falo, babu kowa, don haka kai tsaye na wuce maƙotanmu inda na fara ganin hotunan bikinsa. Kamar yadda na saba, haka na zauna da su muka sha hira sosai. Ta nan ne na samu damar tambayar adireshin gidan su Umar ta siga hira har na samo full details da nake son samu. Masu sauraron mu, bari mu dakata a nan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Za ku iya ajiye comment a comment section domin jin ra'ayinku.